Doyen Muhammad Ataka ya taɓa wannan matsala ta USAID, kuma dama ya ɗan yi ƙarin ya yi bayani, ya ce insha Allah in na fito tana yiwa in ƙara bayani a game da ita wannan USAID kin, wadda tana cikin waɗanda department wanda akwai wani department da aka yi créer na musamman a cikin wannan administration na Trump wanda ake cewa DOGE. DOGE kin wannan shi Department ne of Government Efficiency, kama department ne na kama yadda za a yi duka wa'yansu kashe-kashe na kuɗi, wani dépense inutile da ake yi a nan ga shine a maida shi efficient, kamar duka ababe waɗanda ba su da amfani a ciccire su. To a ƙarƙashin wannan DOGE kin ne wanda Elon Musk shine ke riƙe da wannan department kin. Yanzu iya nan iya ta koral ma'aikata da dama, musamman wanda suke aiki na gwamnati, wanda tun lokacin COVID yawanci duka a gida ma suke aiki. Da yawa an ce to su koma aiki, kuma yawanci duka an ce za a rarrage su, za a huhudda su. Duk waɗanda suka shahi wani haraka kuma na intelligences da sauransu, su ma diya an kora su ne, kamar wanda suke aiki wani CIA da sauransu, FBI da sauransu, da yawa an kokore su. Kuma har yanzu iya nan iya purge kin, the purge, kamar za a shashare ababe da dama. To wannan DOGE kin shine Department of Government Efficiency, wannan shine DOGE kenan. To wannan a ƙarƙashin wannan DOGE kin ne aka je aka binciko shi wannan abin na USAID kin ko USAID. To shi wannan USAID kin daman iya cikin wannan soft power ne na America. America suna da hard power a game da gashi da suna politique étrangère kinsu. Politique étrangère kinsu akwai hard power wanda shine le militaire. Za a iya amfani da sojoji don a je a kai ma ƙasashe hari, a mamaye su don a sace musu ƙasashen su, wanda za mu zo bisa kan zancen. Kuma hallo abin da ake cema soft power shine irin wannan les aides au développement da sauransu, pour développer les pays, abin ne wanda suke cema gashi da suna le tiers monde da sauransu, da ƙasashe dai waɗanda suke talakawa da sauransu. To duka wannan ana laɓewa ne da gashi da suna da guzuma da karsana, da guzuma da a harbi karsana. To shine suke yi. To wannan USAID iya cikin soft power na America. Soft power. Hard power c'est les militaires, da shi suke aiki. Kamar yanzu su je les bases militaires da sauransu, wannan suna ake cewa hard power na America. Wannan kuma hallo su kuma USAID wa'annan su ana ce musu soft power ne. Kuma a cikin su wa'annan su USAID kin ne, a ƙarƙashin su ne duka ake finance kin wa'annan les révolution de couleur kin nan, color revolution. Kuma a cikin su ne duka ake zuwa a yi finance kin terrorism da sauransu. To a ƙarƙashin wa'annan ne suke cewa ƙasashen da aka yi ta rarraba ma kuɗi da sauransu, aka kawo sunan Mali, aka ce Mali ma ai an bata kamar 14 millions de dollars, à peu près kamar 400 milliards de francs CFA hakan gade. To suka ce an ba Mali wa'annan kuɗaɗe da sauransu, voilà. To Mali kuma ina ga ya deux ans de cela suka yi arrêté kin wa'annan duka ababe. To amma yanzu Mali sun ce to a je a yi bincike, tunda Amurka ta zo har ta zargi cewa da abin ne ya a 14 millions sun bace da saura. To su Mali ba su gan shi ba, ba su ga wannan kuɗi ba. Hannun wa kuɗin ya tafi? Yanzu nan ne gizo ke saƙa, sai a je a diba suwa aka ba kuɗin. Yawancin waɗannan les ONG là da sauransu, ai shi yasa ai a gida muka ba CNSP shawara, maza maza duk waɗannan ONG kin a sa musu ido, wanda ya kamata a kore su a kore su. In ya kama ma yanzu kai gaba ɗaya ma mu nisanci kama daga wani ONG, wani aide au développement, parce que on est dans une révolution. Mu tsaya da ƙawahuwan mu. In aikin da ONG kin take yi, duka nos citoyens waɗanda suna yi, 'yan ƙasar mu suna iya su yi waɗannan duka ayyukan nan, duka suna iya su yi su. Menene? Duka abubuwa ne wanda ake yi na wani haraka ko ta cewa yaɗa demokradiyya, ko haraka na éducation des jeunes filles, wane ne kaza kaza, ko haraka na wani abin ne ya monde rural da sauransu. Duka wannan mu da kanmu muna iya ne, ba sai wani nasara ba ya zo. To mu baƙaƙe abin da ke ba mu wahala, kullum muna son a riƙa ba mu, a riƙa ba mu, mu ba mu ba da ba. To yanzu mu ya kamata mu huta daga wannan aƙida ta a riƙa ba mu. Kuma ba yau ba, daman tun can baya na muku zancen USAID, kafin wannan abin ya huto ko a rihe ta, na muku zancen su, na muku zancen aide au développement, na muku zance na hatsari na FMI da Banque Mondiale, duka na yi wannan zance kun, ba yau ba ne. Duk wanda suke bibiyar fashin baki na, kafin a yi wannan zancen na ce muku USAID ƙalƙashinta akwai ta'addanci, akwai financement na terrorism, akwai financement na révolution de couleur wannan da sauransu. Dukkan su wannan na muku bayanin su. Duk wanda suke bibiya ta Wannan ya kai wajen 4-5 mois da ne wa'annan bayani tun ana cikin révolution kin nan. Duk hanyoyin da muka ga za su cuta mu, na gayi na ce to ga wannan, a kula da nan, a kula da nan, saboda mu nan muna bibiyar duk abin da yake faruwa siyasa ta America. Duk wani hirin da za a yi a Sénat, a gaban ido na za a yi shi kare a gaban ido na. In House ne, a gaban ido na za a yi shi a kare. Duka actor wanda suke nan ga a cikin yawanci siyasa ta America, ko wani senator ko wani congressman ko congresswoman, yawancin su duka na san su. Kuma kowanne in ya hau zan iya gama ga aƙida shiga inda zai tafi. Kuma duk magana da suke codé yau da gobe ne, duka mun san irin abubuwan da suke, duk irin abubuwan da za su je in na illa ne ko magana suka yi ta magana ce suke ai. In sun je sun ce za su yi defender kin intérêt kin su, interest kin su, menene za su je su sace ƙasashen ne? Ko sun ce za su je su yi lutter contre les terroristes, za su je ne su taimaka ma terrorist don su kashe maraba tare da terrorist. Ai terrorism na ka muku origin kin shi ma, na ka muku Opération Cyclone, na ka muku Opération Timber Sycamore, ya suka yi sai ya suka yi creating waɗannan duka les opérations là dan su je su yi envahir kin da pays waɗanda suke pauvre da sauransu, ko waɗansu ƙasashe waɗanda suke ganin Laraba da saura suna gani akwai hatsari da saura, to sai su yi utiliser kin USAID dan su yi regime change, shine juyin mulki. Yawanci duka juyin mulki da ake yi, yawanci ana yin su a ƙarƙashin USAID ne. Yawanci les révolutions de couleur da suke yi suna yin su ƙarƙashin USAID ne. Ita wannan USAID kin ba yau ba na yi zancenta, kamar yanda opération gashi da suna Timber Sycamore na yi zancenta, wanda a cikin list kinsu na sayayya za a je ƙasashe guda bakwai ne suka sa a cikin list kin da za su je su yi déstabiliser, za su yi regime change, kuma za su kakkashe wannan leader kin. Yawanci duka sun ci nasara. Shine akwai Iraq, akwai Libya, akwai Syria, akwai Liban, akwai Somali, akwai Sudan, akwai kaza. Duk waɗannan ƙasashen yanzu ba sun yi balkanisé kinsu ba. To wannan iya ƙarƙashin Operation Timber Sycamore wanda Tulsi Gabbard a hearing ƙinta ta zo ta yi magana. Kafin Tulsi Gabbard ta yi wannan magana, tuni na yi wannan fashin bakin da wannan operation kin Timber Sycamore. To Allah sa mu dace. To amma alhamdulillahi, duk irin fashin bakin da nake in na yi shi a yanzu, ku rubuta ku ajiye, in dai a game da America ne ko abin da ya shafi irin wannan siyasa ta Middle East ne, za ku ga abin ya shi ya zo in Allah ya so yarda. Tunda mu abubuwan da suke a nan kin suna yin shi ne abubuwan, kuma muna bibiyar su, kuma yau da gobe za ka gane duka irin wannan kinsu, aƙidar su, ina ne za su yi. Ko magana suka yi codé, za mu iya ce muku tunda magana code code suke yin shi, za su yi codé kin maganar. In suka ce za su ce "We will go to defend our interest" ko "We gonna finish the job", wani irin job ne za su yi finishing? Za su je ne su je su yi destabilization ƙasar, shine aikin su. Kamar yadda Obama ya ce, we will finish the job na Gaddafi. Déjà Gaddafi iya cikin list na wanda za a hambare, wanda za a kashe. Kenan wannan aiki dole sai mun kare shi, paske nan ga harka ta America ba president wai shi ba ne wai ke wannan. Yanzu haka Trump da yake wannan, akwai ababe ya da limit wanda Trump bai iya ƙetare su. To yanzu wannan magana ta USAID dai, Mali ta ce a je a yi investigation a san ina ne les 14 millions, wannan les 14 millions de dollars kin, wannan 14 millions de dollars da su yan DOGE a cikin binciken su suka ce ai Mali wannan kuɗin sun ɓace. To Mali ita ba su shiga hannunta ba. Hannun suwa suka shiga kuɗin? Hannun 'yan ta'adda suka shiga. Za su shiga hannun irin su abin ne can waɗanda za su ba 'yan tawaye, kuma hallo da 'yan JNIM, jisim, wacece wacece, waɗannan les soi-disant jihadistes là ou bien les terroristes. Hannun terrorist ne kuɗin, terrorist ne ake ba da su, ne ake saya musu kat kat da su, ne ake ba su duka wani munition dama su ke kawo musu les munitions, waɗansu armament da saura, duk su suke kawo musu makamai. Ba yau ba na muku wannan bayani. To Allah ka sa mu dace. A bisa kan origin kin terrorism na 21e siècle na ɗauko muku shi tun daga 1980, lokacin da aka yi creating Al-Qaida, Operation Cyclone, duka na kawo muku, duk masu bibiya ta. To wannan shine don ka abin da ya shafi wannan matsala ta wannan 14 miliyon da ake cewa sun ɓace da wani wane ne waye. To voilà, sai mu huce, sai mu dawo Niger. Yanzu a Niger, kamar yadda nake gani a cikin télé, yawancin muhawarori da ake yi, to akwai 'yan ƙasa diya waɗanda bayan muhawarar nan sun yi ta kawo ayoyin tambaya kuma da shawarwari. Tunda mu a yanzu a cikin tahiyar nan da ake, na gaya muku ba ma son rabuwar kai. Don haka duk wata hanya da muka ga za ta kawo baraka, to za a yi ƙoƙari a rihe ta ne. Kuma waɗanda suke waɗannan yawanci muhawara akwai da yawa, su ma shawarwari ne suke kawowa. Shawarwari ne. Kuma yawanci duka muhawarorin da nake gani, yawanci mutane, yawanci duka masu goyon CNSP kin ne, amma su ma kamar suna ga in akwai wani abu wanda bai dace ba, in suka huto suka faɗi, to kal kuma waɗansu mutane su ma su huto su tugume su ce a waɗannan mutane suna zama. A'a, ba haka ba ne.
Kowa ai ra'ayi ne ke ba da. Kuma yanzu wannan abin da aka yi, nazari cikin da aka yi na kwana 4 da aka yi a shi wannan hili na Mahatma Gandhi, za a meƙa ma General Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa, ya je diba, kuma a zo a sake nazari, a tantance abubuwan da ya kamata a yi retenir da abubuwan da ya kamata a zubar. Haka ne dama. Kuma ana tahiya ne ana gyarawa, ana tahiya ne ana gyara. Tunda akwai magana ta a cikin wata muhawara da na gani, wa'yansu 'yan uwa suka nuna cewa su ba su samu ba ma suka shiga, ba a bar su ba suka shiga muhawarar. Voilà. To su ma 'yan gwagwarmaya ne. Bayan haka akwai sun yi magana na zancen an ce an soke les partis politiques. To wannan duka cikin reform kin ne. To da aka ce an rushe parti politique, to akwai wani daga cikin su ya nuna damuwa, sai ya ce a'a, ba sokiya ba aka ce, in sokiya ne aka ce suna iya tashi. Ya ce an ce an rushe, ya ce an ce an rushe su ne. To an ce an rushe kenan, abin da aka rushe babu zancen tashi. Ce amma in sokiya ne aka yi suna iya tashi. To a nan dai sun ɗan yi dai échange tsakanin su. Kuma duka maganganu ne constructive, ban ga ba wa'ansu abubuwa na wannan a cikin muhawarorin da suke yi kwa. Dukan su wa'annan 'yan goyon baya ne na CNSP, kuma 'yan son ci gaban ƙasa ne, shawarwari ne suke ka. Kuma akwai lattijajiya daga cikin su wanda sun gaje sun ga yau, wanda akwai wanda har shi zamanin Seyni Kountché ma yayi duka. To iyanan lattije ne. To kuma a fare suka dan samu kamar an dan samu abin da ba a dan gane ma ba juna, da akwai wanda shi matashi ne daga cikin su, wanda shi ya nuna cewa ba haka ba ne, maganar ba haka ba take, don suka kai dai aka kai aka kawo. To wanda kamar wannan siyasa tana harbin kai, sai ka ga yaro ƙarami ya dibi lattijo ya gaya mishi magana wanda bata dace ba, wanda a can da baya muna da irin wannan ɗabi'a ta ladabi da biyayya ga na gaba. To amma a yanzu wannan ababe suna nan suna disparator ne a Niger. Za ka ga yaro ɗan ƙarami bai kai ya kawo ba, wanda mutumin ya yi warin ma'aikin shi, sai ka ga ya ce a ƙarya kake ko kaza kaza. Wannan ba ɗabi'ar mu bace, ba ɗabi'ar mu bace. To don haka multipartism da ya zo da fari bayan conference, a lokacin babu experience, an yi ta ababe. Menene a lokacin duka da ake kawai regionalism ne yake, dan garin ku ne zaka zaba, ko da na gari ne ko ba na gari ba ne, naka sai naka ne, ko ba haka ba ne ake yi? Kowanne wanda yake dan takara ne a region kinshi ba zai faɗi ba. Ko mun wannan kinshi naka sai naka. To a yanzu muna so wannan sabon da aka saba na irin wannan siyasa ta da a huce ta, a yi dépasser kinta. An ce za a rage duka les partis politiques. Parti politique sun yawa, an ce za a rage su. To wannan kuma abu ne nake gani wanda zai kama alheri in aka rage, zai rage duka wannan abubuwa na wani regionalism da saura. Ni in ta tawa ce, kamar irin yadda na ba da shawara, ina ga la fois passée, kamar muna iya ɗaukan parti a yi dai kamar irin wanda suke da aƙida guda. Aƙida guda, kamar nan America a ce 'yan Republican a ce su ne wannan les conservateurs, kuma les démocrates, kuma akwai independent, akwai wani. Wannan duka ana iya ko guda uku ko huɗu wanda suke da gungu guda a zo. Kuma in za a zo kafin a yi zaɓe, ba wani president ba, parti kin ga aƙidarta, za a zo a tantance ne wanda 'yan ƙasa za a zo, in ma débat za a riƙa yi irin nan na America, kowa a kawo shi, a ɗora shi a saman sikeli, a ɗauko tarihin shi, miye ma al'umma, yaya dangantaka shi da mutane take, ya nagartar shi take. Ba wani wanda ya yi boko ba ko wani wanda ya yi gashi da suna ya yi ƙwarewa cikin yawo na duniya da sauransu. Wani ya huta ya tafi Nijar ma ya yi aikin shi a l'international pendant wajen 30 ans, daga baya ya ƙare aikin shi, yanzu ya dawo siyasa yake yi. Shi bai san ba ƙasar, bai san ba karkara, bai san komi ba, amma kawai fa professor ne ko docteur ne, bari a ɗauko shi a ɗora shi, wanda ƙasar ma bai san réalité kinta ba. Wannan ba zai yi ba su sa ƙasa ta ci gaba. Amma waɗanda 'yan ƙasar su suka san su, sun cakuɗu da su, sun san su a cikin hali, a cikin wuya, sun san su, ba irin yadda aka saba ba. Za a zo a zaɓi député, in an zaɓe shi ya tafi mai ya yi kwancin shi, wanda suka zaɓe shi ma in ya gamu da su zai gudu, ko a ba da kuɗi wanda za a je a ma garin aiki ba zai yi bai cinye. To yanzu wannan su ne duka ake so a kawo ƙarshen waɗannan ababe. Kenan in aka yi a ce kamar parti ne wanda su waɗanda ko 'yan révolution kin ne, ko 'yan wanda refondation kin ne, parti na refondation ne, da parti wancan na conservateur ne, da parti ne wancan na wanda suke da duka 'yan traditionnel ne da al'ada da sauransu. Kowanne sai a je a tantance kowa. In aka tantance, kenan za a zo ne a yi débat, a yi komi a lokacin za a tantance. Kenan ba wai za a ɗauka ba ne a ce mutum guda shine president na parti. Kenan a kullum élection ne za a yi. To wannan kuma zai kawo sauƙi a bisa kan irin yadda za a riƙa babakere, ko a bisa kan yadda za a riƙa ɗauko wanda bai cancanta ba a ɗora shi. Ai a nan kuna gani nan America débat ne ake yi.
Sai a ɗauko wajen kusan 14 personnes, kowa ya zo ya faɗi abin da ya achievement kin shi da yi a nan America, ya zo ya faɗi abin da ya ma garin su, abin da ya kaza, abin da ya kaza. To in aka yi haka nan, to kun gani a nan za a tantance a huddo mutane na gari wanda kowa al'umma ta sani, a karkararsa an sani mutum ne na gari, ko da ɗan barikin ne, ko da ɗan boko ne, ko da ba ɗan boko ba ne, kowane ne, in dai ɗan Nijar ne, ɗan ƙasar Nijar ne, ya cancanta, ya shigo, iya zama president na parti, parti kin za ta zaɓe shi. Ba a ce wannan president na parti ba ne wanda shi kaɗai ne kawai shine zai sa, shine zai hudda, ko kowane parti ne da president kin shi. A yi dai parti kin a ce ga sunan suna da ideology guda. In democrat ne, voilà. In wanda suke da aƙida kama a ce ta nan America yanzu a can ne, in mun yi parti ne na refondation, parti ne na conservateur, na 'yan al'ada ne, na 'yan kaza ne, waɗannan duka sai a yi. Ana yin parti huɗu, ana yin parti uku. Kenan in aka zo zaɓe ne za a zo a yi a tantance. In aka zo aka yi tantance, in ya so a lokacin nan za a iya huddowa, to wannan shine zai kasance wannan kinmu, zakaran mu a cikin wannan zaɓe da za a yi. Wancan su ma 'yan wancan ɓangaren su huddo nasu. In ya so sai a zo a yi, kun ga ya rage duka wani kashe-kashen kuɗi da waɗansu abubuwa ma na rabe-raben kai da sauransu. To wannan shine dai kamar shawarar da nake gani. Tunda ƙofa a buɗe take, aka ce kowa ka gudunmuwar shi ko. To yanzu su ma waɗannan duka da suke muhawarar, kowa gudunmuwa ce ke kawowa. Kenan kar mu riƙa deshiran kanmu a bisa kan wannan. In waɗansu sun huto sun ce a su bisu gaba bai kamata ba, kamar dai an ce a yi aiki da charte ne na parti, an ce a yi kaza, kar mu riƙa tuhumar juna. Ni yanzu ban na son wannan. Ni a tatawa hota ne kal ma a yi wannan forum kin, saboda gudun irin wani ƙalubale da zai iya tasowa iri-irin waɗannan wanda muke gani muke nema a rarrahe ƙohohi ka a bar su su buɗe. Saboda maƙiyan mu suna nan. Maƙiyan mu suna nan ba su tafi ba. Kun ga yanzu abubuwan da ke faruwa. Yanzu Turai kun ga tata ta ƙare, kun ga yanzu yanda America Trump yake nake fatattaka su. Yanzu ina za su yi? Yanzu Afirkin za su ce da ƙarfi da yaji sai sun dawo, saboda yaƙi na Ukraine daman kasuwanci ne suka yi. Dan su je les terres rares là da gare su Ukraine su je a sata in an kada Putin. Putin ya gaza kaduwa, to yanzu ya za su yi? Kuma daman matsalar su da suke so Putin ya faɗi, Putin shi yake kama ma waɗannan 'yan IS. Kenan faɗuwar Putin, faɗuwar waɗannan ƙasashe ne, tunda Putin ya taimaka musu da makamai da su da 'yan Iran kina da Turki, kenan abin iya ta ba su wahala. Europe ta rasa inda za ta shiga, ta ɗimauce. To amma har yanzu suna iya mu illa. In har aka samu rabuwar kai, to suna iya mu illa. To don haka kada mu samu rabuwar kai. Da yawa daga cikin waɗanda za su zo ko a yi muhawarar nan, na gani da yawa waɗannan daman tun da ake wannan revolution ke suna tare da gwamnati, suna tare da CNSP. To kenan yau in mutum ya huto ya yi wannan maganar, ka a ce a baya son ƙasa, kan mu yi wannan. In muka shiga wannan wa, c'est pas bon, kan mu yi wannan. To Allah sa mu dace. Da fatan an fahimci abin da nake faɗi. Kowa ka ra'ayin shi, kowa ka shawarar shi, kuma CNSP ku shurari duka shawarar kowa. Wannan shine démocratie. Ba wai démocratie miye, wai ba sunan ba, mu hudda sunan, mu ɗauko wani abu kawai adalci ko shine, in ma za a ce shura ce za a yi, in ma menene za a yi, a zo a yi. Ita ai démocratie kin en tant que tel, in an ce par définition kin da aka ɗauka nata ba ta da illa, iko ne na 'yan ƙasa wanda 'yan ƙasa su suke zaɓa abin da suke so, shine in ma ka ɗauka démocratie kin. Ba démocratie à l'occidental ba wadda muka saba, wadda ake kawai ta gabeji financière ko kuma ta PAC, parents amis et alliés da sauransu, ko wannan su ne muke so, wannan corruption kin da wannan gabeji financière kin, wannan da wannan duka ababe dai na rashin moral da sauransu a cikin siyasa, wannan su ne muke so a tahiyar da su, a samu 'yan ƙasa na gari masu kishin ƙasa wanda za su taimaka ma talakawa. Mu saboda su ne muke wannan gwagwarmaya, saboda ƙasar mu tana da arziki, sai dai 'yan manque de volonté politique. To manque de volonté politique ne, on n'a pas eu vraiment cette volonté politique pour faire avancer notre pays. To wannan shine matsalar. Za a sa 'yan siyasa su zo su sace kuɗin ƙasa da miliyar sai da miliyar. Wa'ansu suna can ruwan sha ma ba su da, wa'ansu hanyar kirki ba su da, wa'ansu iyansu karatu ba su da, wa'ansu kaza kaza kaza, wa'ansu yunwa cikin su ta ishe su. Kuma justice dole a yi reformanta. Reform kin justice shine nace a kawo wanda ya shahi shari'a ko da ta musulunci ce, a kama malamai kuma waɗanda suke da ilimi kamar ƙazi. Ƙazi ai shine alƙali, kuma a ɗauko su wancan na profane kin wanda suka yi lakwal kin, a ɗauko su a kawo su a kwatsa su kenan. Kuma in an yi kuma a samu des juges indépendants wanda apolitique, ba su siyasa, ba su da wani coloration politique, a nan suke. Kuma duk doka kowane ne yake na sama, kamar yanzu na America ko shugaban ƙasa ana iya yi impeach kin shi. To haka nan ne ake yi, a yi majalisa in ma ya kama.